Gaskiya na koyi abubuwa da dama. Kin ga na koyi kamar yanzu da muka gama wani ɗan haka ɗan taro aka haɗa mu biyar biyar, goma goma haka, muna magana akan cututtukan da ke damun mu da muka to daga nahiyar Afirka. Kuma kamar misali yanzu mun gama magana akan su cututtuka hawan jini, ciwon siga, cutar daji ɗin nan da sau da yawa za ki ga mutanen da ke zaune a ƙasar nahiyar Afirka ba ma su san suna da ita ba, ba ma su san cewa matsala ba ce. Su dai ba su da dai a ce ana da malaria, kin gane, ba su da dai ko an je asibiti in kin je kamar su cutar ƙanjamau wannan da me akwai magani free da sauran abubuwa. Amma mutane da yawa suna yawo su suna da ciwon hawan jini ba ma su sani ba, ba su taɓa zuwa an gwada ba. Suna da ciwon siga ba su taɓa zuwa a duba ba, sai ta zo ta rufe su lokaci ɗaya sai ki ga ta ana faman tafiya asibiti lokacin kuma.
Da ana aka yi muku wannan faɗakarwa aka ƙara wayar
Eh, gaskiya eh, kuma ba wai kurin aka mana faɗa, wato da yawan mu mun san cewa akwai wannan matsala, amma kuma da haka ɗan zama da muka yi da su da me kana ganin to ya za a yi a sa mutane su san cewa suna da wannan matsalar, ya za a yi a san cewa yawa a fahimtar da su, ya za a yi a shawo ma kan matsalar yadda su suke a nan.
Haka ne. Fahimtar da su.
Za ki ga kamar a duk wani gini na gwamnati da makarantu da asibiti da me ba a shan taba, ba a shan sigari, da hostel da waye da kuma abu ne da suke bin ka'ida sosai. Kin ga kowanne yana da nasaba da shan sigari, yana da nasaba da cututtuka da yawa. To amma ban san ko mu ma ƙasashen mu da yawa na Afirka so da yawa ana da wannan dokar, amma ba lalle ana bin ta ba sosai misali, ba kamar yadda za ka gani.